Alƙibla alkaulaki sashe gun Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwan Tijjanawa, almajiran Shehu Ibrahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna taya ku murna watan Rajab wanda aka haifi Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Jama'a suna tambaya saboda maulidi wanda za a yi bana. To alhamdulillah, yanzu dai mu nan muna ƙasar Kamaru. Shehu ya turo mu, akwai garin da za mu je wanda mutum 1000 za su shiga Islam. To tun da Allah ya gama nan, Shehu ya ce a sanar da jama'a Tijjanawa gaba ɗaya cewa bana insha Allahu za mu taru gaba ɗaya mai maulidin Shehu Ibrahim a Sokoto, wanda ya kama 13 ga watan 3, 29 ga watan Rajab. Muna fata Allah sa a yi lafiya, a gama lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo bakin mu lafiya, gama gida lafiya. Wannan musifu na zamani Allah ya yi mana su gaba ɗaya, wannan cututtuka Allah ya yi su gaba ɗaya. Allah sa a yi lafiya, gama lafiya. Kuma ya ce lallai a ga yan uwa su himma, mutanen mu na Kamaru, na Niger, na Chad, na Najeriya da duk wanda suke zuwa maulidin Shehu Ibrahim su himma. Ana kyautata zato insha Allah khalifan Shehu Ibrahim, Shehu Muhammadu Mahi, zai halarci wannan taro namu na maulidi tare da yan uwan shi da waɗansu daga cikin jikokin Shehu Tijjani. Alhamdulillah, duk inda yan uwa suke a san da cewa maulidin mu gaba ɗaya za mu haɗu bana, za mu yi shi a Sokoto 13 ga watan 3, 29 ga watan Rajab. Allah sa a yi lafiya, a gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alkaulaki sashe gun.